Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Dan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora.
Ina kwana.
A'a, kai, me haka? Ina za ka je min da abinci?
Eh?
Me za ka yi da tukunya?
Ina kwana.
Lafiya kalau.
Ya suna?
Suna ciki.
Ya su gogo?
Lafiya.
Ya yara?
Ba Allah, ina za ka je min da tukunya? Ka shigo min kicin ka ɗauki tukunya.
Oh, ana sadaka ne yau.
To ce muka yi muna son sadaka?
Au, wasu da tukunyan da za a dafa da sadakan ne, shi ne ɗan kai ne sai an so muku sadaka ne.
Malam, ka ajiye min tukunya ka fita ko kuma in kira mai gidana yana ciki. Saboda ka gani mace ne kake neman ka rena ni?
Ba ki son sadaka?
Mai gida! Mai gida!
Wai me yake faruwa ne?
Ka zo ka ga min ikon Allah, ga wani ya shigo wai shi zai je ya karɓo mana sadaka ya ɗauki tukunya.
Ba Allah, lafiya?
Ina kwana.
Lafiya lau, ya da haka?
Me lada, me ma ta ce sirri take mun fa, sirri ne wannan.
To yanzu me ya kawo tukunya a hannunka? In sharri ake ma.
Eh?
Me ya kawo tukunya a hannunka?
Oh, wallahi brother, tsakanina da Allah zan gaya ma gaskiya ko ba haka ba ne?
Ƙwarai ko.
Tun da rayuwar nan ma me a cikin ta ba, duka ma mutuwa za mu yi fa. Sai a zo a ga wani ma yana ma sharri ma a gaban mijin shi. In ba lalaci ba me wannan? Na Allah, kawai fa saboda ta gani tana mun ƙyashi, ta gani dogo ita gajera, ta gani ni ɗan farin saurayi mai kyau ita 'yar baƙa.
Haka.
Shi ne za ta mun ƙyashi. Irin duniya nan kuwa kawai yana baƙin ciki da samun al'umma.
To yanzu duk ba wannan ba, yanzu me ya kawo tukunya hannunka?
Zan gaya ma tsakanina da Allah. Na zo daidai bakin gate ɗin nan. Da akwai wani dutse ma nan ƙasa kamar zai mun tuntuɓe bai mun ba. Sai na tsallake na tura wannan katakon. Na leƙo sai na ga babu kowa a cikin kicin ɗin.
Ƙwarai ko.
Sai na hangi tukunya yana kan murhu. Sai na tako, taku uku ne ma ne ko biyu ne ma. Sai na shigo cikin kicin ɗin. Shi ne ɗaga hannuna na dama daidai sama da tsawon mita 1.2. Sai na kai shi ne jikin murhun, ka gane, kamar haka nan. So ban taɓa shi ba ne ma fa. Kawai sai ga ta nan fa. Shi ne fa kawai sai ta ce wai me suna na? Ina ruwanta da suna dan ta gani ɗan kyakkyawan saurayi. Me za ki da sunana? Me za ki da sunana?
Kai, da Allah ka san abin da kake. Yanzu me ka zo yi da tukunyan da ka ɗauka? Abin da na tambaye ka kenan.
Oh, dalilin ne kake nawa. Shi ne ai. Wallahi to, ka san ni maraya ne, bani da kayan sallah ne. Ina so zan yi kayan sallah ne.
Ok, da abincin za a ɗinka ma kayan sallah.
Oh, na tuna, na tuna. Da yake dai ka san shi telan ɗan layin mu ne, shi ne zan kai wani.
To yanzu kai wace sallah ma ake, wace sallah kake magana?
Sallah azumi ne, sallah azumi. Azumi ne ko? Sallah azumi.
Sallar layya ma yaushe rabo tun da daɗewa ta wuce, kai har yanzu baka yi sallan azumi ba?
Kai, an yi sallah? Shi ne mutanen nan suka bani ina ta jibga azumi. Gaskiya duniya ba adalci. Bari zan je to sai in ba mutum ya ɗinka mun. Zan yi carry over. Zan maye gurbi.
Yanzu duk ba, tsaya da Allah, ba wannan ba. Yi haƙuri ki anshi kayanki, irin 'yan wahalan nan ne 'yan shaye-shaye. Yunwa ai ba ta sa hauka. In ka shigo sai ka ce a taimaka ma da abinci, yunwa kake ji. Sai ka yi sata.
Shi ne, shi ne.
Yanzu ki taimaka mai da abincin kawai ya ci ya wuce. Amma fa kakka ƙara, in kana shiga wasu gida haka duka za ka sha, ina gaya ma gaskiya.
Da sanda ko da bulala?
In ka ƙara dawowa nan za ka gane.
Kai ki samun kanzon nan, kai ki samun.
Sai ka ce kai ka nemo.
Ga shi dai.
Ya ƙone.
To ka dinga bi a hankali dai.
Yawa, ehem. Ka gani, saboda alkhairin da kan ko? Ni ma zan saka wani alkhairi. Rama cuta ga mace ce ai ba da ne. Shine. Da ganin cinyar matanka tana da ciki.
Kai da Allah tsaya.
Kai?
Cinya kuma me ya haɗa ka da cinyar matata?
Eh? Ah, ba cinya ba, ina nufin da ganin tafin ƙafanta tana da ciki. So akwai wani asibiti da aka buɗe mai suna asibitin Ɗan Sholi. To in tana zuwa awo a can, ko cikin ta ma ɗaya za ta haifa, suna iya ƙara mata ya zama 'ya'ya huɗu ko biyar, sai ku samu riba. Shine.
Ciki kuma.
Ki ƙyale shi, bai da hankali ne. Wai wani sabon shiri ne na barkwanci da ake yi, asibitin Ɗan Sholi a Nishadi TV 24, shi ne yake so ya gaya miki, yake gaya. Mun san da wannan, ba sai ka gaya muna ba.
Oh.
Allah ya tsare.
A kan YouTube ne ko?
A kan YouTube ne.
Na da ta asibitin ne aka buɗe ai. Sai to ka kai ta ta yi subscribe a wannan channel ne.
To kai da nake ganin ka mahaukaci, kai ma ashe ka san YouTube.
Ni ne mahaukaci? In ban watsa ma abincin nan a fuskan ka ba.
A to duniya ta canja, kowa ma ya san YouTube, an samu ci gaba. Kakka manta Nishadi 24 TV, ka je ka danna subscribing.
Ni da na gaya ma za ka gaya ma? Yawa, ehem, na manta. Ba ku bani receipt ba.
Receipt ɗin me kuma?
Eh, na abincin mana, kar in je a tare ni a ce na yi sata ne.
Eh to kuma in dan kyauta. Ka gan shi ko?
Come, walai. Laisa. Eh, ina kwana.
To ga wani gagarumin shirin da muke so mu sako muku shi a kwanan nan, wato
Asibitin Ɗan Sholi.
Asibitin Ɗan Sholi.
Asibitin Ɗan Sholi.
Asibitin Ɗan Sholi. Asibitin Ɗan Sholi.
Asibitin Ɗan Sholi.
Asibitin Ɗan Sholi.
Asibitin Ɗan Sholi.
Ku garzaya fa kar a riga ku, don ya haɗu ƙarshen haɗuwa ne. Kar ku bari a baku labari.
Kada ku bari a baku labari.
Ku tai ku yi subscribing
a YouTube channel mai suna
Nishadi 24 TV.
Nishadi 24 TV.
Domin samun more kallon wannan shiri, ku je ku yi subscribe a wannan YouTube channel mai suna Nishadi 24 TV. Yeah, let me promise you something. Wannan aiki ne da ya bambanta, ba kamar wanda kuka saba gani ba, saboda na san dai ba ku taba gani na da kayan likitanci ba, right? Sannan kuma sai aka ce wani asibitin gaba ɗaya ma nawa ne. Sa I think kawai dai a taƙaice ya ce muku na zo muku da tsaraba. A kafta ku danna subscribe, Asibitin Ɗan Sholi, Nishadi 24 TV.